Da zuwa na Gabas Global Ventures Channel, the Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A gurguje a cikin wannan bidiyo, kamar yadda muka saka update a ɗazun cewa Avacoin sun buɗe second claiming, saboda haka muka yi alkawarin cewa za mu yi bidiyo na yadda ake yin wannan claiming ɗin insha Allah. Akwai link da muka saka wanda shine zai kai ka directly zuwa Token Table, wanda a wancan karo na farko ma da shine aka yi claiming. Idan ka yi clicking ɗin shi kamar yadda muke gani, zai buɗe maka a cikin Telegram naka.
So idan ya buɗe maka kamar haka, za ka ga inda za ka yi connecting da wallet ɗinka, wato wallet ɗinka da ka yi connecting a cikin shi wannan Telegram bot na Avacoin ɗin, ita ce wadda za ka je ka yi connecting. Idan ka yi clicking, zai redirecting ɗinka ya kai ka cikin wallet ɗin, ka yi approval na wannan connection ɗin. Da zaran ka yi connecting, za ka ga wallet address ɗinka ga shi ya hau, sannan a nan gefe za ka ga log out. So idan already kuma akwai wata wallet wadda kai connecting wadda ba ita ce wallet ɗin da ka yi Avacoin da ita ba, so za ka yi login out sannan ka sake connection. Idan ya kai ka cikin ita wallet ɗinka ta Tonkeeper ko MyTon wallet ko Telegram wallet, duk wallet ɗin da kai connecting, kai approval, shikenan za ka ga ta yi connecting, kuma za ka ga balance na abin da za ka yi claiming. In muka duba, za mu ga gashi available token to claim ɗinmu guda 33,041. Shikenan kawai sai ka yi clicking wannan claim now ɗin, wanda ka tabbatar a cikin wallet ɗinka da za ka yi claiming ɗin ka tanadi gas fee na TON. Kamar yadda muke gani, mu Tonkeeper ne, gashi nan zai yi redirecting ɗinmu zuwa cikin Tonkeeper. So gashi ya buɗe mana a cikin Tonkeeper ɗinmu. Kamar yadda na faɗa, wallet ɗinka wadda kai connecting ɗin, ko dai MyTon wallet ko Tonkeeper ko Telegram wallet, ka tabbatar ka tanadi gas fee na TON, wanda wannan gas fee na TON ɗin make sure ya kai 0.25. Kamar yadda muke gani, gashi nan 0.25 TON, wanda a halin yanzu price ɗinsa yake daidai da $1.18. So shikenan, idan dai kana da wannan enough gas fee ɗin, gashi adadin abin da za a baka na Avacoin, shikenan sai ka yi approval na wannan transaction ɗin. Za ka yi approval kamar yadda muke gani, gashi na ja, za su ce yanzu in sanya PIN ko kuma thumbprint na wallet ɗina, wanda da zaran ka yi approval na wannan transaction ɗin, zai yi redirecting ɗinka back ya mai da kai. Gashi nan muka duba, is done, wato is now completed. Zai redirecting ɗinka, sai ka zaɓa Telegram da kake aiki da shi, sai ka komo cikin Telegram ɗinka kamar yadda muke gani gashi yanzu. So make sure wannan transaction ɗin gashi nan yana confirming, ka jira shi har sai ya baka tabbacin cewa transaction ɗin yayi. Gashi nan, "Wait for transaction confirmation. Your claim request has been submitted and should be reflected in your wallet shortly." So sai ka jira ya gama approval wannan transaction ɗin. So da zaran transaction ɗinka ya gama completing, ya gama confirmation, za ka ga sun nuna maka cewa "Share your airdrop, share the message to your friends and invite them to claim Avacoin." So za ka iya sharing ɗinsa ko ta Twitter ko kuma ta Telegram. Misali yanzu idan kana so ka yi sharing ma friends ɗinka don ka nuna musu cewa ka yi claiming, let's say ina so in sharing a cikin channel ɗinmu na Legit Mining NFT and Crypto Airdrop. Kun ga gashi yanzu misali na ce, "I have just claimed my Avacoin airdrop on Token Table. Come check it out and claim yours." Kun ga ga link ɗin nan, wanda wannan duk hanya ce ta advert da su Token Table suka saka a daidai lokacin da transaction ɗinka ya yi completing. Kun ga idan muka duba gashi yanzu haka zaka iya viewing ɗin wannan transaction ɗin. Gashi view transaction a kan blockchain don ka tabbatar da shi. Gashi nan, "You have claimed 33,041 Avacoin successful." Shikenan, yanzu zan yi clicking just go back idan bana buƙatar sai na je na ga wannan transaction ɗin, wanda yanzu mun riga da mun gama claiming insha Allah. Idan muka je muka duba cikin ita wallet ɗinmu na Tonkeeper, za mu ga wannan adadi ɗin yayi dropping. Da zaran ka yi refresh, zaka ga cewa gashi nan total claimed, wato wanda already ka riga da kai claiming, zaka ga gashi nan ya riga da ya hau kan wurin total claim. In ka duba, ga ranar da ka riga da kai claiming din shi na a wurin history. Sannan a nan gurin in ka duba, zaka ga yanzu no available token to claim har sai next snapshot idan kuma sun kuma yi insha Allah. So wannan shine hanyar da ake bi domin a yi claiming din shi, wanda kamar yadda na faɗa mana, idan ka dawo cikin wallet ɗinka, in muka duba za mu ga wannan shine wallet ɗin da na yi wannan transaction ɗin da shi, wanda gashi Avacoin ɗin har sun sauke shi guda 33,041. Bai nuna price a cikin waɗannan wallet ɗin, dole sai ka tura shi zuwa exchange. So amma abin da zan faɗa mana a nan wurin shine, kun ga abin da aka caje mu na gas fee ya kai kusan $1.2 kenan ko? So saboda haka ya kasance adadin da kake da shi ka yi calculating kafin ka yi claiming. Ka je cikin exchange da aka yi launching ɗin shi, misali cikin wannan Bitget exchange. Idan ka shigo cikin ita Bitget exchange misali, kun ga zaka iya ganin shi price na wannan Avacoin. Misali muka duba yanzu a nan wurin, ga Avacoin, ga price ɗin shi 0.003 wani abu. Misali in ka zo ko ta wurin new listings, zaka iya ganin shi a wannan wurin, ko kuma ta wurin favorite idan ka yi ajiye shi a wurin favorite, ko idan ka zo wurin trade misali, sai ka yi searching ɗin shi Avacoin ɗin.
Sai ka taɓa nan gurin asset, wurin wannan coins ɗin, sai ka zaɓa shi Ava Coin. So a nan wurin muka duba, za mu ga price ɗin shi yanzu, current price ɗin shi 0.0003. So make sure ka zo ka yi calculating. Let's say misali adadin da kake da shi guda 4,000 ne kawai. So kun ga idan ka duba, idan kana da guda 4,000, 4000, kun ga gaba ɗaya adadin dala ɗin 1.3 ne. So fa idan ka sa gas fee na kusan 1.2, ka yi claiming, sannan kuma wanda zaka turo shi zuwa exchange, kun ga gaba ɗaya 1.3 dala ɗin za ta tafi. To kun ga har gara ka zo ka sa wannan 1.3 dala ɗin kawai ka saya a exchange, ka bar abin ka in so kake ka ajiye shi, instead of ka ce zaka je ka yi claiming ɗin. Amma idan misali yana da yawa, ya kai kamar 5,000 misali zuwa sama, kun ga 1.6 dala. Duk da shi ma dai abin da zaka samu a matsayin riba akan abin da zaka kashe ba shi da yawa. So amma dai daga 5,000 zuwa sama, ko 10,000 ko 20,000, duka zaka iya claiming. A misali yanzu kamar adadin da muka yi claiming a halin yanzu guda 33,000, za mu ga cewa price ɗin shi bai wuce $11 ba, wanda yana iya zuwa ya rising saboda suna da tsare-tsare masu kyau su Ava Coin ɗin, dan ganin cewa sun samar da sustainable model ma shi project ɗin. Na san ko a satin da ya gabata 'yan uwa sun gani da shi Ava Coin ɗin ya tashi. So akwai dalili na game ɗin su da suka yi launching, wanda wannan game ɗin ita ma hanya ne da mutum zai iya yin earning a cikin tsarin Ava Coin insha Allah. Kuma mun sako wa 'yan uwa link na shi wannan game, kuma za mu sanya shi a description na wannan bidiyo. Duk wanda bai joining wannan game ya fara ta ba, ya yi ƙoƙari ya yi joining, domin hanya ce da zaka ƙara samun shi Ava Coin ɗin, kuma hanya ce insha Allah da za a samu alkhairi da ita. Waɗanda suke sababbi ne a cikin channel ɗin mai albarka, muna roƙon su da su danna mana subscribe, su danna alamar ƙararrawa mai all, domin samun dukkanin bayananmu da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum.